Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Lafiya ƙalau. Ya aiki? Alhamdulillahi. Wallahi ga sunan lafiya ƙalau. Bai ma ƙarasa, bai ma dawo ba. Wallahi kuwa. A'a. Dan Allah. To ai ni na zata an kawo kayan wallahi ranan ma ni da muka yi magana. Ashe kayan ba su samu isowa ba.
Yawa.
Allah sarki.
Wannan hanci na yadda ka zan hancin kare.
Ayya.
Kullum dawo.
Wallahi kuwa.
Yaya. Kin ci abinci?
Ai.
An ci an koshi ko? An sha lemu?
Dan Allah, ashe abin da ya faru kenan.
A waje kuma yanzu in na dawo zan nuna
Yau ai ni ban sani ba.
in na je ɗaki zan nuna miki wannan kuka ɗin
La dan Allah fa. Allah. Amma dai gaskiya wallahi sun yi ƙoƙari sosai sosai. Kai?
Frisco?
Allah. Wallahi abin ya burge ni sosai dai gaskiya na so a ce ma ina gurin.
To, bisa dukkan alamu wayannan kuma an fara shiga Allah ya isa.
Dan Allah dai haka aka yi? Kai cikina. Allah.
An ƙara sawo ta balbal.
Bari zan kira ka.
Wai Allah wajen wa kike waya ne dan Allah dan Annabi?
Zan kira ka.
Me haka? Tunda na shigo ko kallo na baki ba kawai kin samu wani kina ta waya da shi. Wannan wace irin waya ce?
Ka dawo ne?
Ban dawo ba, ina can har yanzu. A ba wannan ba daidai ba ne.
Haushi na baka?
A ban ji ba. Farin ciki nake yi. Gashi ma har rawa nake ina dariya.
To ni dai Allah ya baka haƙuri, Allah ya huci zuciyarka.
Gaskiya wannan ba daidai ba ne. Ya kamata ku san haƙƙin gidajenku ku mata. Kuma ki ɗauki waya ba full stop ba kwama ba komai kawai ki ta waya da wani har in shigo gidan nan, har in wani ne ma ya shigo sai abin da zai yi fita kenan kina waya.
To yanzu dai na baka haƙuri, na baka haƙuri, sai ka haƙura, kai haƙuri.
To in kina shigo na banda haƙƙin ki ce min sanda zuwa ko kuma barka da zuwa ko waye waye, ni ba ni ne mijinki ba.
Da fa Abdurrahman nake wayan nan.
Saboda Abdurrahman ne, Abdurrahman ya fi ni kenan.
Ban ce ya fi ka ba, kowa da matsayinsa.
Aljanna ki fa tana ƙarƙashin ƙafata. Ba ƙarƙashin ƙafa Abdurrahman take ba. Idan kika yi sake nero sojoji akan aljanna ki, kin san inda zaki je?
Ina ne can?
A?
Ina za ta kai, ina ne can nan?
Kina da matsala. Wallahi tallahi wayan nan da kike gani, wallahi za ta tara ku a can.
Ina ne can?
Inda kika yi banza da ni kina waya mai muhimmanci.
Can ina? Oho ko?
Wallahi tallahi mafi yawancin mata wallahi waya za ta kai su wuta. Sai ka ga sun zo sun ɗauki waya suna ta yi, ba abin da ya sha musu kai da abin da yake kaiwa ya kawo, ba abin da ko ƴaƴansu ba sa kula da menene ƴaƴansu suke ciki.
Na ce ka yi haƙuri, na ce ka yi haƙuri, na baka haƙuri, sai lallaɓa ka nake yi, sai wani zazzaƙewa kake yi kana ta mun ihu a gaban yara. Sai ina ta lallaɓa ka ina baka haƙuri, ina ta ka yi haƙuri, ba sai abin magana ba, ba ni son bakin naci ai ta maimaita magana guda ɗaya ba.
To shikenan ne maki masifa da ke ni.
A kai ne ka da ke da kai da ka zage kana ta zuba ba masifa.
A'a, wannan tasowar da kika ai duka na ya kamata ki. Tunda
Kai dai zaka da ke tun ina ta wani baka haƙuri, sai wani lallaɓa ka nake yi, sai wani zazzaƙewa kake yi.
kina gaya min, kina nuna min kin iya rashin kunya ne, ba auren ki nake ba.
Haba da Allah. Na iya rashin kunya.
Da ke ni.
Kai dai ka da ke ni.
A je a kawo min ruwa in sha.
Na ji.
Kuma da Allah ai sauri saboda ina jin kishin ruwa.
Kai dai ka sani.
Ai sauri a kawo.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, suna na Hannatu Bashir. Kada ku manta muna cikin wannan shirin namu mai albarka, wato shirin rayuwar mu. A yau ma mun sake ganin yadda ta ta kaya a gidan Malam Audu akan yawan yin waya. Menene amfanin yawan yin waya? Eh, za mu dan fita daga waje domin mu ƙara jin rawoyin mutane akan yawan yin waya. Kada ku manta ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu mai albarka, wato shirin rayuwar mu. Assalamu alaikum.
Aminu alaihi assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Suna?
My name is Alhad A. Muhammad.
So Malam Dalha, yawan yin waya.
Eh, ranke daɗe. Eh, gaskiya yawan yin waya yana da wani zubin yana da amfani, amma kuma gaskiya wani zubin Rashin amfaninsa wani zubin ya fi yawa gaskiya. Kuma yana da advantage da disadvantage, ko ba haka ba ne? To gaskiya idan kamar har za a daɗe haka ana yin waya, gaskiya irin wannan ba shi da amfani. Saboda me? Saboda duk maganar da za ka yi, in dai har za ka daɗe kana ya wuce 30 minutes, insha Allah to za ka saka ƙarya a ciki, ko ba haka ba ne? To idan ka sa ƙarya a ciki kuma, gaskiya duk abin da za ku yi, wannan abin gaskiya ba zai lasting ba. To shine in dai mafi mahimmancin waya dai a ce irin 5 minutes ko 30 minutes ko 15 minutes ya fi. Amma in dai an wuce 15 minutes, to in Allah da kaso a cikin kaso 100, to kaso 50 ko 60 gaskiya yawanci ƙarya ne irin wannan.
Kana da waya?
Eh, ina da waya.
Sai kuke gudanar da yin waya tsakaninka da budurwarka?
Eh, gaskiya ni budurwata ma ba ta da waya, amma dai da na dan sai mata wata waya na bata, to kuma sai aka dan samu matsala sai ta lalace. To gaskiya ban ƙara sai mata ba.
To akwai abin da waya yake iya hana ka yi?
Eh, gaskiya sosai ma.
Kamar me?
Saboda kamar yanzu misali ina cikin yin aiki, idan na fara yin aiki akwai lokacin da bana son a ce an kira ni ko kuma a ce, saboda in tana kusa da ni din irin 5 minutes, within 5 minutes haka zan iya ɗauko ta kawai in duba ko kuma in yi danne danne. To kin ga wannan ta kashe mu aiki na.
To akwai kiran da in ka gani ya shigo kake jin farin ciki da nishaɗi a ranka?
Yawwa, kamar kiran ita masoyiyarta, gaskiya idan na ga ta kira ni ina jin nishaɗi a cikin raina, saboda a lokacin da kira ni wani zubin idan ba ni da wani wannan da nake yi sosai haka, zan zauna za mu yi waya da ita mu yi farin ciki, kowa ya yi nishaɗi shine. To amma ranar kuma da ta kira ni na ji ina lokacin ina cikin aiki, na ji ina kawai zan iya sa ta a number busy, tana yankewa sai in sa a number busy. Saboda me? Saboda ko da ta kira za ta ji switch off. To tana jin switch off, to shikenan sai ta haƙura, ta san lokacin ina yin aiki. To shine ta san a lokacin dai babu wani nishaɗi zan ji a lokacin gaskiya.
To wane kira ne kuma baka so ka ga ya shigo wayarka?
Eh, akwai kiran da bana son in ga ya shigo cikin wayata. Kamar irin wannan kiran, misali ina cikin yin aiki kawai ka kira wani, babu wata magana mai muhimmanci da za ka gaya mun kawai, ko kuma misali hira ce za ka ɗauke ni wacce za ta ɗauke min wani wannan, ko kuma za ka kira za ka gaya min wani abu wanda ba shi da daɗi. To gaskiya bana son irin wannan kiran. Kin san akwai kiran da za ka yi mutum, kana kiransa ko ka zage shi ko kuma ka magana da za ka gaya masa ba mai daɗi ba ce, shi kuma kawai sai ya ji gabaki ɗaya kuma aikin ya fita daga ransa, sai ya ji gaba ɗaya baya son irin wannan wannan. Ko kuma irin ƙarfe 1 haka kai kayi bacci, kana son kai bacci, kana jin bacci, kawai sai mutum ya tashi ya kira ka, yana kira ka ya hana ka bacci. To kin ga irin wannan ba shi da amfani.
To wata shawara za ka iya ba wa mutane akan yawan yin waya?
To shawarar da zan bayar, gaskiya waya idan har mutum zai yi waya bai fi a ce yayi irin 30 minutes, a yayi gurin duniya ya 30 minutes, amma in dai har zai haura awa 1, awa 2, to gaskiya yawanci duk ƙarya ce, ba gaskiya ce zai faɗa ba. Dan duk magana idan ta wuce awa 1, awa 2, to in Allah da sai ka samu a cikin kaso 100 sai ka samu kaso 60 ko 70 ƙarya ce, bai fi irin 30 30 shine gaskiya ba. To shine shawarar da nake bayarwa da Allah, idan mutum zai yi waya ya kamata ya ɗan tsagaita, ya san irin magana zai yi. Duk lokacin da zai yi magana a ce yayi mai muhimmanci wacce za ta amfani mutane.
To masha Allah Malam Dalhatu, mun gode.
Yawwa, ranke da to shikenan, ni ma na gode.
Yawwa. Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Suna?
Sunana Haruna Abdul.
To Malam Haruna, yawan yin waya me za ka iya cewa akan yawan yin waya?
Eh, dangane da yin waya tukunna ma dai za mu ga ma ita kanta ma wayar mece ce. Idan muka duba za mu ga gaskiya ita waya yanzu kusan kamar ta zama jigo a dangane da rayuwar ma al'umma gaba ɗaya. Saboda haka ana gudanar da waya, ana gudanar da wasu saƙonni ta ɓangare daban-daban wanda ya danganci wasu sukan yin karatu da shi, har harkar business ma duk ana iya gudanar da shi da saƙonni da ake iya tutturawa, kuma through communication ake yin ma magana. To don haka ita fanni ta waya gaskiya jigo ne sosai dangane da rayuwar al'umma. Saboda haka yakan iya kasancewa ma har yau idan wani in ka tambaye shi ma in ya nuna maka cewar kamar babu waya a wajensa, abun har sai ya zame maka ma kamar wani abun mamaki. Wanda kuma majority ana amfani da ita. To don haka gaskiya waya aba ce mai amfani sosai. To saboda haka kuma yakan iya kasancewa wasu za a iya cewa wai sun riƙe waya, waya ta zama matsala a gare su. To dama dukkanin lamari na rayuwa da akwai abin da yake da advantage, da akwai abin da yake da disadvantage. Saboda haka za a iya gudanar da shi ta ɓangaren abu mai kyau da kuma abu mara kyau. Sai dai yana da kyau a koda wane lokaci ɓangaren iyaye Da makarantu, yana da kyau a dinga gudanar da orientation ta yadda za a dinga gudanar da waya ta inda mutane za su dinga samun amfana mafi amfani dangane da wayar.
Akwai wanda za ka iya tunawa wanda kuke yawan yin waya da shi?
Ta ɓangare ɗaya ne wanda zan iya cewa nakan ɗaukan lokaci. Wannan ɓangaren kuma shine wanda ya danganci ɓangaren wanda nake mu'amala da su ta ɓangaren business ɗina. Domin zan iya kiransu ko kuma za su iya kirawo ni su ce suna buƙatar kaya, musamman kwastoma wayanda suke son kaya, za su iya kira na su ce gashi suna son kaya kaza da kaza da kaza, to suna waje kaza ko kuma suna gari kaza, to sai mu yi communication da su ta yadda har za a tura musu wannan kayan isa gare su. Haka zalika ni ma idan ina so nakan iya kiransu. To ta wannan ne gaskiya na fi ɗaukan dogon lokaci wajen gudanar da harka ta waya, saboda ina ganin haka ne zai sa in ci ribarta sosai saɓanin gudanar da ita ta wasu ɓangaren.
To wane kira ne idan ya shigo wayanka kake jin farin ciki?
Eh, gaskiya akwai kiran da idan ya shigo min nakan yin farin ciki. To amma musamman kamar yadda na ce miki ina aiwatar da waya ta ɓangaren da ya fi amfani ta ɓangaren business ɗina. To musamman idan na ga kiran kwastomomina, to gaskiya wannan ina yin farin ciki daga lokacin da na ga wannan kiran. Sai kuma kiran da ya kasance ɓangaren parent ɗina ne, ɓangaren iyaye. To su ma wannan na ga kiransu na san abu ne mai muhimmanci wanda ya sa suka neme ni. Sai kuma wacce zan iya cewa budurwa ce a gare ni. Idan na ga wannan kiran nan nata, to a gaskiya nakan yin farin ciki tun kafin ɗaga wannan waya.
To akwai kiran da idan ya shigo wayanka za ka ji ba ka son shigowar kiran a wannan lokacin?
Bana jin farin cikin shigowar kira. To sai dai kuma idan har mun yi appointment da wani kuma ya kasance an samu akasin haka, sai na ga kiran ya zo wanda na san cewar ya biyo ni ne domin ya ji dalili. Ni kuma ɗaga wayar zai sa in ji nauyin abin da zan gaya masa. To wannan ne kawai zan iya cewa gaskiya ba zan ji daɗi ganin wannan kiran ba.
To akwai wani abu da waya yake iya hana ka yi?
Eh, gaskiya waya ba zan iya cewa tana hana ni yin wani abu ba. Domin kamar yadda na ce miki waya tana da amfani. To haka zalika sai dai kawai ya kasance a duk lokacin da wani uzurin ya shigo mun, to zan duba in ga shin meye muhimmancinsa. Idan yana da muhimmanci, to gaskiya zan iya ajiye waya in tsaya in yi abin da yake gabana. Idan kuma na fuskanci gaskiya wannan lamarin baya da muhimmanci, to gaskiya waya tana tattare da ni.
To wace shawara za ka ba wa mutane akan yawan yin waya?
Eh, gaskiya shawarar da zan ba wa mutane wanda suke yawan yin waya, to ya kamata idan ma suna business ne to su fi ta wannan ɓangaren, domin wannan ɓangaren ne gaskiya zai fiye musu riba. Saboda duk kiran da zai kasance ba shi da riba, to gaskiya ba shi da amfani. Tunda ita dai waya tana amfani ne da ɓangare wanda ya shafi financial. To kuma in aka ce financial, gaskiya lamari ne wanda ya shafi kuɗi. To saboda haka gwanda su dinga yin kiran ta yanda zai zame musu abu wanda ya shafi wanda zai ba da muhimmanci a tattare da su.
Rayuwar mu, rayuwar.
Salamu alaikum. Suna?
Sunana Aliyu Hassan D. Lucio Kawun Kudu.
To Malam Aliyu, me za ka iya cewa akan mutane masu yawan yin waya?
To gaskiya akan yin waya ina da bayanai da dama da zan faɗa. Kasancewar ita waya yanayin amfani da ita gaskiya yana ba da matsaloli da dama. Wanda kuma mutum in ba tunaninsa ne ya je gurin ba, ba zai fahimta ba. Mun ɗauki abu ya zo a zamanance, to a haƙiƙanin gaskiya ita maganar waya ba babba ba babba ba yaro. Matsalar da ake samu ita wayan nan, more especially zan ce mata. Matsalar da yake faruwa shine business ma an sani ana yin sa a waya. Ko ba haka ba? To amma abin da yake ba da matsala, akwai abubuwan da suka faru da dama. Tana ƙara ba da ƙarfin gwiwa gurin taɓarɓarewar wasu al'amura. Sabida kasancewar su mata suna da wani abu guda ɗaya. Sai ki ga mace ta ɗora girki, ta tafi can ɗakin ta, can ga kicin ɗin da ta bar shi, ita kuma ta tafi falo ta je tana ta danne danne da waya. In an ɗora abinci har abinci ya ƙone, sai ma in an yi sa'an wani baƙo ya zo, ko ta wata baƙuwa ce, "A wacce kin bar abinci a wuta."
Ya ƙone. Amma ita mai gaba ɗaya hankalinta fa yana kan wannan wayar da take daddannawa. Kuma akwai wani abu da ya faru wanda a rayuwata na ɗaya daga cikin abin da ba zan taɓa mancewa da shi ba, kuma sanadin hakan ne waya. Wato akwai wata baiwa Allah ta kunna gas cooker. Da ta kunna gas cooker nan ta ɗaura girki, sai ta koma ta tana ta abin nan ɗinta da waya. To har abin da take kai sai idahu, sai Allah ya ta fara jin ƙaurin. To ta kuma da cikin gaggawa bata ma kashe shi wannan silinda ɗin gaba ɗaya ba. To da kashe wannan kurin tana zuwa sai ta ɗauki kwanan da yake kai kurin sai ta ajiye, sai ta tafi sai tafiyarta. To can kuma an manta, kin ga bata kulle su, bata kashe silindar ta ba. Sai kuma ita da kanta bayan wasu lokuta sai ta manta, ta zo sai ta ƙyasta a yana. Ina tsammanin a yanan da ta ƙyasta, wallahi a cikin gidan nan babu wanda ya rayu, saboda shi wannan gas ɗin kin san iska ce, kuma duk matsewar guri gas yakan shiga. To ashe a wannan lokacin da ta ɗauki abin da ya ƙone akan wutan, bata kashe gas ɗin gaba ɗaya ba, sai gas ɗin ya ci gaba da fita. To sai ya shiga cikin gidan, duk ɗakunan gidan gas ɗin ya shiga. To mantuwan da ta zo tana ƙyasta a yana da kika san bom aka sa a gidan. To wallahi wannan ashanar da ta kunna sai da ya kawo rasan rayukan mutanen da suke cikin gidan. Duk ɓangaren kicin ɗin ma bindiga yi gidan ya kama da wata, kasancewar kin san gas hira ratsa ba a masa kai aure. To saboda haka hakikanin gaskiya ya kamata ciwon mata, ciwon mace na ya mace ne, kuma ciwon ɗa namiji na ɗa. Amma mai tunda Allah ya riga ya mu tare, namiji ba zai ji daɗin rayuwarsa ba, sai ba zai ji daɗin rayuwa ba yana mace. Ita ma mata, ita ma mace haka. Saboda haka da Allah mata ya kamata a ce su duba su kula da kyau wajen yin amfani da waya. Handset aka ce fa, bature da ya ce mata handset a hannunka za ka riƙe ta, ba a daka ajiye ka a wani guri ba, ko aiki kake ya kasance tana aljihunka. To wasu kuma da ake samun matsalar har ga Allah, za ki wata ga ilimin ga komai, amma kuma waya ya ɗauke mata hankali. Saboda haka dan Allah da Annabi, duk macen da ta so wannan program ɗin namu yadda ake yin sa, na yi farin ciki a matsayin ɗan kayan kudu, haifaffen kayan kudu wanda na sa local ginyi wacce na sa local government, irin waɗannan abubuwan suna faruwa da dama. Saboda haka Allah mata iyaye da ƙannai waɗanda suke gida, tunda na san za su ji mu kuma za su ganin mu a zahirce a abin nan. Saboda haka Allah muna neman alfarma su dinga gyarawa. Lokacin girki ba lokacin waya bace, ɗaya kenan. Sannan lokacin ibada ba lokacin waya bace. Sannan lokacin karatu shi ma ba lokacin waya bace. Saboda kasancewar kin san akwai rauni da mace take da shi. Wanda za ki ga in ta je karatun ma wallahi ba karatun take ba, tunda jami'a ce tana da right. To yake ga wata ita tana zaune ma kurin danne dannan wayar ta take. Su kuma iyaye suna nan suna ta shan wahala, suna biyan kuɗin semester semester. Kin ga sai an zo an ce an ƙare, kuma sai a samu abin da ake tunanin za a samu, sai a kwata kwatansa ba a samu ba. To za ki ga yawanci mafi akasarin ka mata, mu especially Kano State, abin da yake ƙwaron mu kenan, mun fi ba wa waya muhimmanci fiye da waɗansu abubuwa. To saboda haka ni ya ɗan abubuwan da zan faɗa kenan, kuma insha Allahu Allah Ubangiji ya kawo mana ci gaba da nasara da mu da matan gaba ɗaya mu gane waya tana da illa ba ta da illa. Amma irin wasu abubuwan gaskiya waya ya fi ɗaukar mutanen mu hankali yanzu, mu especially mata. Ke ni na ga wasu wallahi tana chatting da ɗanta ba ta shiga mota ba, amma haka da za ta sauka ta ce nan ne kurin ta sauka ta tafiya ta ci gaba da chatting ɗinta. Sai daga baya muka ce a to wannan yaron kuma na waye? Wallahi na ga mai sai na ga miki sai da muka je Abadaja can sai ga ta nan ta ranar ce ni ban ɗora kwa laifi ba, wallahi ita na ɗora laifi. Yasa ni har gobe bana ganin laifin iyayen da ba sa siya wa 'ya'yansu manyan waya. Wannan ma abu ne mai kyau gaskiya. Da fatan dai Allah mana jagora. Su kuma mata na gida, dan Allah da Annabi su yi haƙuri su gyara, kowanne ya aje kowanne abu aje shi a huruminsa.
To akwai wani ko wata wadda kuke yawan yin waya da shi?
Gaskiya ni akwai wanda nake ɗan yin waya da su da dama, amma ni in na kira ki a waya, ko ƴar uwata ko kuma wanda aka yi classmate tare ana tare, idan na kirawo ki duk inda kike, in na kirawo ki sau ɗaya sau biyu, in kin zo kika ɗauka kika ce min a da Allah wa nake haƙuri ina kicin ne na bar wayata a falo, to wannan abun yakan faranta min rai. Amma wata kuma za ka kirawo ta Gashi wayan kuke, a kina ina? A ina falo. Amma kiga can an jima kuna waya ka ci kurkurkuta tashi ta nufi kicin. Kaga it means there something happen, ta fara zan ƙauran wani abu da sauran kenan. Ko mu muna nan muna wayar da al'umma saboda dukan mu mu gudu tare mu tsira tare shine saboda yanayin demokaradiyya muke.
To wane kira ne idan ya shigo wayanka a lokacin kake jin farin ciki?
Akwai kiran yan uwa mata da ke muna cikin wata ƙungiya ni ma. Yawwa, kamar budurwa ko yar uwa haka, in ta kira wani, in ta ce a wace ina ina gajiya ba gajiya, ce a ya gida lafiya kalau, kina ina? Wallahi ina gida haka nan ma ina falo. Kan ce a to kin dan gama ayyukan da yake yi kenan? Ta ce eh kai to ni irin wannan ya faranta min rai. Ta ce i wallahi ayyuwa ne na gama ayyuka na ne, na gama aikina daga kicin na fito, na shirya komai na breakfast na abinci, na san na sallami kicin ina falo. To shine na ga da in zo na haka tunda ina falo ba wani aiki nake yi ba, shi na tine na ce to barin kira ka mu dan gaisa mai hira. To wannan shine irin kiran da nake jin daɗin sa.
To wane kira ne idan ya shigo wayanka zaka ji baka so kiran ya shigo a lokacin ba?
Ito akwai kiran da in aka kirawo ni ba na son shiga wannan kiran a lokacin, shine mu especially mata ke mu'amala da su, kina makaranta ya kira ni a waya without ba tare da wani kwakwaran dalili ba. Wata za ki ga lakca take, in ka ɗaga ki ce a ina makaranta muna lakca ne kurin yanzu ma haka a lakca miki, amma na kira kan gaisa. To ni wannan kiran yana ɗaya daga cikin kiran da yake kona min rai ga ya mace gaskiya.
To wane shawara zaka ba wa mutane da suke yawan yin waya?
Eh to gaskiya shawarar da zan ba mutane masu yin waya shine, shawarwarin suna nan da dama, komai ana mai lokaci. Wayar da ba ta bata, shawarwarin da zan bayar lokacin business, wanda yake business waya tana da muhimmanci a gurinsa. To amma da Allah sai a ringa yin haƙuri, saboda akwai waɗansu abubuwan wallahi wasu taɓarɓarewar da ɗauke hankali za ki gama da cewar tana da dogon buri ko makamantansu, wannan waya ce take janyowa. Saboda mace ta buɗe babban waya ta shiga zan ta shiga can, sai ki ga san duniya ya ƙara shiga ranta. Saboda wa'annan gaskiya ya kamata a gyara, saboda kasancewar lokacin karatu ba lokacin ɗaga waya ba ne. Kin ji bayani na kenan.
To masha Allah. To mun gode.
Wato.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa ke magana? Au, na ba waye wannan? To ya su mama? Wallahi ban gane ba ai. To lambar da baka sani ba. Da ba ma zan ɗauka ba ai. A'a wallahi. Ina ma kici ina ta aiki ne wallahi. Eh. To bari zan kira. To zan kira.
Zan fita ne, ana ta waya. Kuma in bar ruwa yana ta zuba. Kuma ni in yi magana a ce ina wuta a jefa ni. Haba. Wayan nan ta yi yawa, ki dinga lura cewa wannan wayar ta yi yawa.
To Allah dai baka haƙuri. Za a daina, amma daina.
To ba komai. Bara in je, zan je masallaci ne. In je masallaci. Daga nan zan tsaya wurin ta'aziyyar nan ta gidan su ɗan Liti. Kuma sai an yi bayan magariba zan dawo in Allah yadda.
To amma dai ka ci abincin ba ka ba min shi nan ba ko?
Na ɗan ci, kin san ba wani abu ne yake hana ni cin abincin nan ba, appetite ne wallahi. Ba wai abin nan ba ne. Na dai ɗan cinye wasalin.
Wallahi kai ɗin daidai baka da dama. Yanzu abin da nake so da kai, in ka fita da Allah ka siyo mana fruit, ba mu da fruit a gidan nan. In so sai a ɗan haɗa, in ka ɗan sha sai ka ci abinci, mai bai ka ci da ɗan yawa.
Ina gani ina shi ma wata zai ɗan bannan ci abincin. Amma dai wannan ɗaurin kan ture ka ga tsiya ɗin nan. Sai na ture shi wata ran in ga, sai na kwaɗa man mari wata ran in ga me zai faru.
Kai ba ture ka ga tsiya ake cewa ba. Ture ka ga mai martaba ake cewa.
Na koɗa man mari in ga arziki. Sai na dawo.
To a da lafiya.